Majalisun Tarayya sun amince da buƙatar Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ƙara Naira tiriliyan 2.17 a kasafin kuɗin 2023 karo na biyu kenan. Wannan matakin ya biyo bayan tsallake karatu na uku da kasafin kuɗin ya yi da kuma aminta da rahoton zaman haɗin gwiwa na majalisun biyu. Shugaba Tinubu ya ƙara zunzurutun kuɗi ne domin cike gurbin ƙarin albashi, tallafin kuɗi ga talakawa da tsaron ƙasa. Shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya yi umarnin cewa gaba ɗaya rassan hukumar su daina kai samame cikin dare. Olukayode ya bada umarni a Abuja a ranar Laraba 1 ga watan Nuwamba a matsayin martani ga wani aiki mai cike da takaddama da jami'an hukumar suka yi a Ile Ife, jihar Osun. Kakakin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, Dele Oyewale, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da manema labarai. Sojin ruwan Najeriya sun yi nasarar daƙile wani yunkurin satar man fetur daga bututun mai na NNPC a Atlas Cove, Lagos, tare da haɗin gwiwa Operation Awatse. A ranar Laraba da ta gabata ne dai aka dakatar da fasa bututun mai ba bisa ƙa'ida ba, kuma hukumar ta NNPCL ta fara gyara sassan bututun man da aka lalata. Ana ci gaba da ƙoƙarin ganowa tare da gyara wasu matsalolin da ke tattare da bututun, tare da mai da hankali kan daƙile ayyukan da ba su dace ba a nan gaba. Waɗannan ayyukan zagon ƙasa suna haifar da babbar barazana ga samar da albarkatun man fetur da kuma inganta tattalin arzikin ƙasa. Rundunar sojojin Najeriya tare da 'yan banga sun yi nasarar kuɓutar da wasu mutane huɗu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a tsaunin Bangi da ke ƙaramar hukumar Suru a jihar Kebbi. An gudanar da aikin ceton ne tare da haɗin gwiwa a ranar Laraba, kamar yadda wata sanarwa da Yahya Sarki, mai bawa gwamna Nasir Idris shawara kan harkokin yaɗa labarai, ya fitar. Ya ce an kuma samu nasarar ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su. Sojojin Isra'ila na ci gaba da kai farmaki a birnin Gaza, inda suke fuskantar turjiya daga mayaƙan Falasɗinawa. Adadin wanda suka mutu a Gaza ya zarce 9,000. Mayaƙan na Hamas tare da ƙawayensu na PIJ suna amfani da ramukan ƙarƙashin ƙasa wajen kai hare-hare kan tankunan Isra'ila da ke gabatowa. Lamarin ya sa suna ja da baya ga babbar hanyar su ta ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda mazauna yankin da kuma bidiyoyin ƙungiyoyi biyu suka rawaito a yau Alhamis.